Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar ta'ada, babi na 36. Cikin kuka na ce, daga baya kenan, waɗanda suka ganka kana zuwa taɗi ai tuni sun baka son yabi. Ai tuni sun san baka son yabi, don haka kuwa ba yadda zan yi ba. Ka je ka ci gaba da abin da kake yi, ni ma zan samu mafita wallahi. A raunane ya ce, ba na son kukan ki Asiya, amma sai ki ta yi mini don kawai ki gigita ni, ban iya yaudara ba. Na ce miki na fasa, na janye, to ba shi kenan ba. A zabure na ce, ba shi kenan ba. Da azama ya ce, to faɗa mini yadda za a yi, me kike so na yi don ki gamsu? Na dinga gunjin kuka da na tabbatar yana jijjiga shi. Ya dinga shafa kaina yana faɗin, sorry Asiyata. Na ce ba zan sake ba, ki yi haƙuri, da gaske na fasa. Dan Allah mu rufe maganan nan haka. Me kike son ci na dafa miki? Na fara ƙoƙarin fusgewa daga rungumar da ya yi mini, amma na kasa. Cikin taɓara na ce, ba zan ci ba, yau kwana nawa rabon ma da ka tsaya ka saurare ni akan maganar abinci, ko na ci ko na ci ko kan na ci babu ruwanka. Ya sake sassauta murya ya ce, wulaƙanta ni fa kike yi, ta yaya zuciyata za ta ji daɗin kyautata miki? Yanzu kuwa ai komai yi miki zan yi da kaina. Na cuna baki na ce, a bar maganar abinci, ka tashi tun da ruwan ya tsaya, ka kwaso kayan ka da ka kai mini wancan ɗakin, don kawai kana nema na ji don kawai kana nema na da jidali. Ya zabura ya tashi. Ya lalubo jallabiyarsa ya ɗora akan gajeren wandon. Bai ce komai ba ya fice. Ya kwaso su tsaf ya mayar da su inda suke. Ya juyo ya ce, na kwaso shi kenan. Na ɓata rai na ce, ba shi kenan ba. Kada mu samu saɓani ka sake yi mana haka. Tijjani, ba ruwanka da ɗakin can. Nan ne ɗakin ka, idan kuma za ka dinga fitina ta akan ɗakin, to ka sani zan tattara kayan gadon na mayar maka can ɗin. Tunda nan ɗakina ne da shari'a ta ce ka bani shi tilas. Idan a nan ne nake sana'ata ban shiga cikin ɗakin ba, ai na tsira ko? Ya yi wani murmushi da na fahimci mai harshen damo ne. Ya numfasa ya ce, namiji ba a yi masa shamaki a gidansa, don haka mu zauna lafiya mu mutunta juna shine kawai. Amma ba zan yadda ina tattala ki ke kuma ki ce za ki dinga wulaƙanta ni ba, sannan kuma na yi miki yadda kike so. Ya girgiza kai ya ce, ba haka Tijjani yake ba, ba kuma zai zama hakan ba. Na ƙura masa ido na tabbatar iyakacin gaskiyarsa ya faɗa. Na rasa me zan ce masa domin na tabbatar duk bala'ina idan ya ƙunsa mini baƙin ciki ɗaya ta kwana zan yi na yini cikin baƙin ciki mai tsanani. Da haka sai kawai na buge da fashe masa da wani kuka. Daga inda yake tsaye ya ce, Allah dai ya taimake ni. Ki hau ko na samu sauƙin wannan rikicewar da gangan. Idan kina ganin bebi a hannunki, wataƙila kya daina yin irin wannan sakalcin. Yana rufe baki na fara nuna kaina cikin kuka ina cewa, Tijjani, ni ce sakaliya? Kafin ya amsa mini na rusa yadda kaina na ce, shikenan, na gode da wannan tukuicin. Ya dawo da sauri yana kuma dariya, ya riƙe ƙafafuna ya ce, ina nufin sakaliya ta fa. Na ja tsaki na juya. A sanyaye ya ce, ba na son tsuka Asiya, amma na yafe miki, ban yi fushi ba. Daga hakan ya koma ya fita. Na tabbatar kuma kicin zai shiga, ni dai daga nan bacci ya sure ni. Sai buɗe ido na yi na gan shi ya yi wanka ya shirya tsaf. Ɗakin ma ya cika da ƙamshin turaren nasa. Yana daga jikin sif ɗin yana saka links ya ce, yanzu dama zan tashe ki. Na kai miki ruwan wanka. Ban ce komai ba na tashi na ɗaura zani a ƙirji. Sannan na saki zanin gadon na sauko. Ya kalle ni babu riga a jikina. Ya ce, Asiya Toro, a gabana babu riga. Sai na sake ganin ki wata 'yar ƙwaila. A hakan tamkar ba za ki iya komai ba. Nan kuwa al'amarin da yake tare da ke azimin ne. Na cuna baki na ce, ai ni na gode wa Allah ma da aka baka 'yar mitsila ɗin. Kai da rusa-rusan mata sai kallo daga nesa. In juninka cusa mutum takaici ne har abada, kai da zunduma zunduman mata. Ya murmusa duk da dai yana ƙoƙarin shanye dariyarsa. Ya ce, wato biki ji daɗin yabon da na yi ba, sai kika ɗauki abin da bai yi miki daɗi ba kika yi raddi. Na share na ɗauki tawul na fice abina. Na dawo na tarar da shi ya gyara gadon tsaf, ya share ɗakin. Na kasa haƙuri na ce, Tijjani, wai ina kake ka iya gyaran gado ne, tunda kullum ɗakin ka na gida a hargitse yake? Sai asararriyar can ta gyara maka shi yake yin fasali. Ya ɗauko mai yana murmushi ya tarar da ni a bakin gado. Ne kamar na hana shi shafa mai, sai na fasa kuma. Domin a ɗan zaman mu na fahimci yana matuƙar son ya shafa mini mai kafin na sanya komai a jikina. Ina ji ina gani ya dinga shafe ni da sunan shafar mai, wanda ni kaina ina matuƙar jin saƙon nasa a dukkan jikina. Yana cikin murzar tafin ƙafata wanda kafin ya zo ƙafar ya shafe mini mintuna 15. Murya dakushe tabbacin so ya koma ruwa ya ce, Nasiba ce asararriyar Asiya. Na fuske ƙafata na ce, ina dalilin gatsa sunan matar wani ne Tijjani? Kusan mintuna 20 da yin maganar, ashe duk yadda na barka kake yin yadda kake so da sunan shafar mai. Zuciyarka na tunanin suntumemiyar halitta ko?
Wallahi ba zan iya da bala'in ka ba, Tijjani. Da ganin da gaske na fitattake zan birkice masa. Jikinsa na ɓari ya ce, "Allah ya baki haƙuri, na yi kuskure, sai dai ya kamata ki mini shaidar tun ma kafin a mini babban alherin bani aurenki. Ai na fita a dukkan sha'aninta. Balle kuma yanzu da take matar wani. Don Allah mu bar magana, ba na son ta, ki yi haƙuri." Ya ɗauko mini wata riga ya ce, "Ga gift ɗinki na zama matar aure. Tun first night ɗinmu na so baki, to bata iso a lokacin ba. Cotton 'yar kanti." Gaba ɗaya rigar ta fi dacewa da yara 'yan shekaru 10, domin har da teddy wacce aka yi jakar goyo da ita, sannan da hula irin mai malafar nan kalar ruwan hoda pink da yarfan fulawa mai ruwan lemon tsami. Ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ya miƙo mini sabon pant ya ce, "Na sa miki?" Na juyar da fuska ban amsa ba. Sai da na shanye kunya na ce, "Tijjani, da gaske dai kallon yarinya kake mini? Banda haka wannan rigar ai ta yi wa Ikilima kaɗan bare ni. Ka san kuma Anas ne yake bi na ba ita ba." Kai tsaye ya ce, "Na sani, sha'awa ta bani shine na yi kundin balar ɗauko miki ita. Rabin kuɗin na bayar, abokina yake kawo su daga China. Ta kusa 20,000, santa nake yi, saka kawai." Na ce, "Tsakani da Allah da atamfa ka siyo mini, yanzu wannan ina zan saka na je da ita?" Ya ce, "Ba don ki sa ki fita na siyo ba, don ki saka mini na kalle ki a yadda nake son ganin ki ne." Ganin ya ɓata fuska ya sanya na juya na saka pant ɗin. Ina juyowa ya bani sabuwar brazier 'yar fitsil kalar wando, da alamu set ne tare suka zo. Ban ce komai ba na karɓa. Ina ayyana wato ya riga ya gama gane wacce za ta yi mini. Domin duk na lefena sun yi mini yawa, duk da ƙananu ne, sai dai ko nan gaba. Domin na aika wa Gwaggo akan ta bayar, dawo mini da su ta yi, ta ce nan gaba za su yi mini na adana su. Sai da na shafa hoda na goga jan-baki kalar ruwan hoda, sannan na zura rigar, ta shige ni tsaf, ta ɗan zarce gwiwata da kaɗan. Kasancewar ba ni da tsayi. Ya ce, "Wow, this is Asi beauty lady." Na ɗan yi murmushi ban ce komai ba. Da kansa ya sa mini hular, ya ɗauko sabon turare a cikin kayansa da aka rubuta Active Woman, ya buɗe ya hau fesa mini. Ƙamshin turaren jikinsa da wanda ya fesa mini suka bige, suka isar da wani irin saƙo akan Tijjani a cikin zuciyata. Shi kuma ganin na koma masa wata 'yar yarinya ƙanƙanuwa ya sanya ya sure ni ya yi falo da ni, yana ta sakin maganganu da suke da nauyin bayyanawa. Komai da ɓarin jiki yake yi mini. Ya ajiye ni akan kujera ya ce, "Bari na kawo miki abincin Little Angel." Har cikin zuciyata na ji daɗin sunan. Duk sunayen da Bulkachuwa yake faɗa mini babu wanda na ji daɗinsa irin Little, domin ya dace da ni ƙwarai da gaske. Shiru bai dawo ba, sai na yi kamar na leƙa shi, sai kuma na fasa. Can sai gashi da tire ya jero kayan abinci. Da walwala ya ce, "Sorry Little, na bar ki ke kaɗai, gashi babu wuta bare kallo ya hana ki gundura da zaman jiran kukun naki." Na ƙyalƙyale da dariya na ce, "Wai kai ne kukun?" Cikin gamsuwa ya ce, "Baki aminta ba? To menene aiki na banda na fita na yi tukuru don na nemo miki abin da zaki ci? Idan kuwa ina gida, idan baki ɓata mini rai ba, still aikin zan miki don na hutar da ke shiga kicin kulli yaumin." Na murmusa ba tare da na ce komai ba, domin na yarda da dukkan zuciyarsa yake yin magana. Ya buɗe kwanon abincin, ga mamaki na sai ganin fanke na yi suɓu-suɓu sun soyu. Sun ba da kala mai ɗaukar hankali. Na kalle shi da mamaki na ce, "Tijjani, yaushe ka iya fanke haka?" Ya saki murmushin jin daɗi ya ce, "Ki bari sai kin ci sai ki tambaya na iya ko kuwa." Na sako ya haɗa mini shayi mai madara da milo, shi kuma ya zuba baƙi. Muka fara cin fanke wanda ba ƙaramin daɗi ya yi ba. Na kalle shi na ce, "Ya yi daɗi sosai. Na ji har da ƙwai da madara ka saka. Maimakon ka bar madara ka zuba a shayinka." Ya rausayar da kai ya ce, "Ke dai ki sha, my little." Ya kashe mini ido sannan ya ce, "Ai ina ganin amfaninta, addu'a nake yi sosai na samu damar da zan daina siyo miki da sachet. So nake kullum ki sha ta ruwa gwangwani guda. Ta yadda ba za ki dinga gazawa da al'amarina ba." Kunya ta yi matuƙar kama ni, na sanya dukkan hannuna na rufe fuskata, ina wani irin murmushin da ban san ta inda yake ɓullowa ba. Da ƙyar na ci gaba da cin abincin bayan ya ce, "Duk a wajen Baba na koyi girki. Yadda kika ga Aliyu da Nasiru suna hidima, duk a wajen Baba na koyi girki. Yadda kika ga Aliyu da Nasiru suna hidima irin ta 'ya'ya mata, ni ma irin wannan goyon ta yi mini. Kullum faɗi take yi tunda bata samu mace ba, ba zai yiwu a ce ba za mu tallafa mata da komai ba. Kullum cikin faɗa mana take yi mu koyi aikin gida don wataran mu taimaki iyalinmu. Annabin rahama da ya fi kowa daraja yana tallafawa iyalansa. Ba mallakewa ba ne don namiji ya yi wa mace hidimar girki, wanki ko ta shara ba, amma kuma ta ce banda wanke-wanke, wannan na 'yan daudu ne.
Muka ƙyalƙyale da dariya. Domin kuwa mun san kawai ra'ayinta ne, amma babu aibu idan mutum ya yi. Ya ce, "Rigar nan fa ta yi miki kyau, my little, tamkar na dawwama ina kallon ki." Na murmusa kaɗan tare da cewa, "Thank you," a gayance. Na maraice na ce, "Ya maganar thumbprint ɗin?" Cikin nutsuwa ya ce, "Zuwa wani satin zan kai ki da kaina." Na faɗaɗa murmushi na ce, "Na gode, Tijjani." Ga mamaki na sai na ji nauyin gatsa sunan da ya yi ta mamaye ni, karon farko da na ji hakan a rayuwata. Na lura shi kuma yana cikin maza 'yan kaɗan da ba su damu da a faɗi sunansu kai tsaye ba. Tas muka cinye fanken, na kwashe kayan don na san idan ya miƙe zai kwashe ni. Na kai wajen wanke-wanke na ijiye, na koma wajensa na ce, "Wai da yaushe ka yi kwaɓin ne?" Ya nisa ya ce, "Kina barcin gajiyar da na tara miki, ni fa duk kallon jaruma nake yi miki. Ashe a tsiwa da dambe da sana'ar ƙunshi kike da jarumtar." Na girgiza kai na ce, "Oh, haka ka ce? Ai shi kenan, next time za ka gane ashe ɗazu ba ƙaramin jarumta na yi ba." Ya ja ni jikinsa ya ce, "Kin san bana wasa a wannan fannin, tsokanar ki nake yi. Idan akwai abin da ya fi jarumta kin yi ɗazun." Na kalle shi cikin nauyi-nauyi kunya-kunya na ce, "Ka ji tsoro?" Da sauri ya ce, "Na ji." Bai fita ba sai da ya dawo daga sallah azahar. Muka ci abincin da tare muka yi da shi. Sannan ya fita zuwa gidan Alhaji Ado Naira zai yi musu gyaran satellite, tunda aka kawo ta suke ta yi masa waya. Kamar ana jiran ya fita aka fara zuwa lalle da kitso. Shikenan muka shirya da Tijjani. Wata irin soyayya yake gwada mini mai wuyar samu. Da ya ga na canja fuska zai fara susucewa ya dinga jaye-jayen magana. Ko fita ya yi sai ya dawo. Matuƙar ban ware masa ba, ba zai samu natsuwa ba. Ni da kaina na sani an jarrabe shi a kaina. Domin gaba ɗaya a tsaye ban fi iya ruwan cikinsa ba. Duk zafin ransa baya son mu yi faɗa. Cikin rarrashi yake tafiyar da ni. Komai da rawar jiki yake yi mini. Kullum safiya ya wajaba wa kansa share duka gidan. Ya sa tsintsiya ya wanke banɗakin. Sannan ya tashe ni na yi wanka. Mafi yawa da safe da biredi muke karyawa. Don haka shayin ma sai dai na gan shi a flask ya riga ya dafa. Da na nutsu sai na gane tunda daina gunsa a shimfiɗa shi kenan ya tattara dukkan hankalinsa. Tunda na daina gudun shi a shimfiɗa shi kenan ya tattara dukkan hankalinsa a kaina da lamarina. Baya taɓa yin dare a waje. Ana idar da sallar isha zai dawo ya rufe gidan, shi kenan sai gobe. Idan kuwa uzuri ya yanko masa sai ya bugo waya ya sanar da ni yana waje kaza. Na ce to tare da addu'ar ya dawo lafiya. Ranar da 'yan rikicin suke kusa kuwa na botsare masa idan ya dawo. Ya yi ta ɓarin jiki wajen rarrashi na. Tuni muka fara jarrabawa har mun kusa kammalawa. Da kansa yake kai ni. Idan mun gama sai na yi masa waya ya zo ya ɗauke ni. Muna tsaka da jarabawa Nazira ta haifo ɗanta lafiyayye. Da haka zarya take yi tsakanin makaranta da gidanta. Har aka yi suna yaro ya ci sunan wan mahaifin mijinta Ahmad. Ni da kaina na laƙa masa Abid. Abid. Sosai na yi mata hidima ita da yaronta. Ranar suna wanda a lokacin watan Maijidda 2 da haihuwa, ‘yarta Sajida ta yi gubibi da ita. Tana hannuna ina ƙare mata kallo. Na rasa gane da wa take kama tsakanin iyayenta Jabir da Maijidda. Saratu da Firdausu suka shigo, ita Firdausu ta haihu. Saratu ce take ita ma yau ko gobe. Na kalle su da murmushi na ce, "Ni kam da wa Sajida take kama ne?" Kafin na rufe baki Maijidda ta ce, "Da abbanta mana, yau ko makaho ya shafa ai ya san kama take da honi." Shi yasa yake ƙara santa domin kullum ya ɗauke ta sai ya ce mata ta zaɓo uwarta da kanta. Gaba ɗaya jikinmu ya yi sanyi domin kuwa kowa ya san neman magana kawai take yi. Don haka sai na miƙa wa Firdausu yarinya na shiga hidimar raba abinci. Amma ƙasan zuciyata ya ji nauyin akan lamarin Maijidda. Har aka watse ban sake yadda na zauna a cikinsu ba. Har dare duk muna gidan Nazira. Muna zaune sai ga yaro ya zo ya yi sallama ya ce wai Asiya ta fito su tafi. Na kasa ɓoye masa abin da Maijidda ta yi. Tun a hanya na hau rattaba masa abin da ta yi mini. Maimakon ya bi bayana ya faɗa mini maganganun da zan ji daɗi. Sai cewa ya, "To menene na ɓacin rai a ciki? Ke ma Ubangiji ya zaɓa miki wanda ya fi mijinta son ki. To sai me kuma? Ki bar maganan nan in ba so kike na gane kishin ta kike yi har yau ba." Takaici ya kama ni 10 da 20. Na kame bakina na yi ɗif, amma na riga da na harzuƙa ƙwarai da gaske. Ga mamaki na sai kawai shi ma ya share ni. Muna isa gida.
Muna isa gida ya gama uzurinsa ya yi kwanciyarsa ya rabu da ni. Bakin cikin hakan ya sanya na dinga kukan sharɓe. Bai ko motsa ba bare ya nuna ya ga halin da nake ciki. Da kaina na kwanta da asuba bayan ya dawo nan ma kwanciya yayi. Bai neme ni ba kamar yadda ya sabar mini. Ai sai kawai na fashe masa da kuka mai sauti. Ya janyo ni jikinsa ya ce, yi shiru na baki haƙuri kin ga. Cikin kuka na ce, akan me za ka yi fatali da ni? Da raunin muryarsa ya ce, akan me har yau ba za ki bar kishin Jabir ba? Kina tunanin zan ji daɗi idan na ga ke har yau ban yi nasarar shafe shi a ranki ba? Na yi shiru sai shekar kuka na ne kawai ke tashi. To masu saurare, za mu dakata a nan. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.